Rataye shi, idan shi na kallon rana har ya mutu. Wa kana yastaghisu min al-atash, yana ƙishirwa, jama'a ku taimake ni, ku taimake ni. Falam yusqa, suka ƙi shayar da shi ruwa. Thumma salabuhu ala khashaba, suka je suka daddatsa shi jikin wani ice. Malam ya ce fala'anatullahi ala zalimi, Allah ya tsine wa azzalimai. Jama'a, kun ji yadda aka yi wa Ahlus sunna. Ina ku da ke haɗa kai da 'yan Shi'a kuna cewa a ai saɓani da ke tsakaninmu da su ai saɓanin furu'a ne, ai saɓanin furu'a ne. Anta zindiqun aw jahilun. Ko dai kai zindiki ne, ka san ƙarya kake, ko kuma jahili ne. To in zindiki ne kai, baka cancanta ka zama malamin Ahlus sunna ba. In kuma jahili ne, dan mai Ahlus sunna za su shugabantar da kai a haɗari mafi girma ga Ahlus sunna baka sani ba? Saboda haka ina kiran ƙungiyar Izala ta tsaya ta yi check and balance game da ire-iren waɗannan malaman. In ba haka ba, al'ummar Najeriya yanzu lokaci ya kai sun gane gaskiyar da'awa ta Ahlus sunna a ƙarƙashin Izala. To idan akwai waɗannan gurɓatattun, za su jawo wa musulmi bala'i, za su jawo wa musulmi bala'i ƙwarai da gaske. Jama'a, kun ji wannan kenan. Asani ashara, barna ta 12 daga cikin barnarsu, min jara'imi Ubaidillah al-kathira, na daga cikin ta'adi mai yawa da wannan mutum Ubaidullahi ya rinka yi, anna khailahu dakhalat masjid. Wata ran kawai sai aka ji dawakan shi kawai a cikin masallacin gari. Faqila li ashabiha, aka ce wa yaran shi, fadawan shi da ke kan dokin, kaifa tadkhuluna al-masjid, ya za ku shigo cikin masallaci da dawakai? Faqalu, sai suka ce, inna arwathaha wa abwalaha tahira, ai fitsarinsu da kashinsu masu tsarki ne, li'annaha khailul mahadi, saboda dawakan sarki ne. Don haka fitsarinsu, kun ji fiƙihu, tun da dai dawakan sarki ne, to fitsarinsu mai tsarki ne. Fa ankara alaihim qayyimul masjid, mai kula da masallacin sai ya ce bai yadda ba. Fa zahabu bihi ila al mahadi faqatalahu. Ana zuwa da shi wurin sarki Mahadi, kawai sai ya kashe shi. Yaqulu Ibn al-Azari, al-Imam Ibn al-Azari ya ce, وامتحن عبيد الله وامتحن عبيد الله في آخر حياته بعلة قبيحة. To bari ku ji ƙarshen arne, ƙarshen wannan sarkin mai suna Ubaidullah, sai Allah ya ɗora mai jaraba. Dudun fi akhiri makhrajihi ya akulu ahsha'ihi, tsutsa ce take rarika duburar shi tana cin uwar hanjin shi. Falam yazal bihi hatta halaka. Haka wannan tsutsa ta rinka raraka shi har sai da ya mutu. Shikenan, ƙarshen zindiki ya ƙare, amma ƙarshen zindiƙanci bai ƙare ba. ‘Ya'yan shi da jikokin shi da suka taso su Almu'izzu sai da suka ci gaba da wannan shegantakar har fiye da haka. Mun ɗan karanto kaɗan daga ciki, amma ga ta'aliƙin da Profesa Muhammad Sallabi yayi, sai ya ce, inna ajyalal muslimin alladhina yaqra'una tarikh al-ubaidiyyin, lallai 'ya'yan musulmi waɗanda suka biyo baya waɗanda ke karanta tarihin Ubaidawa, la ya'lamuna illa ma kutiba lahum an tarihi siyasi li hadhihi daula. Wallahi ba su san komai ba sai tarihi na siyasa ga wannan gwamnatin kawai. Wannan magana da yake faɗi gaskiya ce. Ni an karantar da ni a ƙarƙashin syllabus ɗin Najeriya tun daga first degree har masters. Wallahi al'azim, abin da suke, wallahi in baka yi hankali ba mako sai su sa maka ƙaunar waɗannan mutanen. Politically za su nuna maka, kamar yadda na kawo muku kyakkyawan misali. Politically za su nuna muku, kamar yadda na kawo muku kyakkyawan misalin gwamnatin Gawan. Duk inda ka samu dattijo ɗan shekara 60-70 zai baka labarin sun ji daɗi a gwamnatin Gawan. Amma how much damage, barna guda nawa aka yi wa addinin Musulunci da musulmai? Raya 'yan Middle Belt guda nawa aka yi? Wanda sakamakon haka, bayan da Murtala, Allah ya mai rahama, ya hangi wannan bala'in ya kifar da gwamnatin Gawan, sai waɗancan 'yan Middle Belt su Dimka da Bisalla suka tashi suka kashe Murtala. Ka zo mu baka kaset ɗin babban kafiri Paul Gindiri, ka ji abin da ya faɗi da bakin shi.
Paul Gindiri, babban kafiri. To duk waɗannan abubuwan ku rinka auna su kamar yadda suke right from the international community. They are all over, they are all around our locality. Duk wannan tarihin yana nan kewaye da mu. Yanzu abin da suke so su maimaita muku kenan. Suna nan suna lallaɓin ku. Wa suke so su kawo muku? Suna son su sake kawo muku dai ɗan Middle Belt in the name of Theophilus Danjuma. Yes, let us break it for you. It is a bad news. Let us break it for you. Ku ji abin da suke so kenan. An ba shi sarauta a garinku, an ba shi kaza, an ba shi kaza, an ba shi kaza. Mumahidat. Kwanan nan za su kawo muku shi ku talaka a jam'iyyar ku ta talaka. Za a ce muku jam'iyyar talaka ce. Za a ce muku da kafirin kudu gwamma na arewa, dan Middle Belt, dan uwansu Gawa. Mu an kashe mana su Murtala, amma su Gawan suna yawo ana cewa su ne statesman, dattawa, mutanen kirki, ko ina ana zuwa suna jawabi, amma mu an kashe mana namu dattawa. Fena Sardauna, fena Abubakar Tafawa Balewa, ina suke? An kashe muku su, an zo an kawo muku wasu an ce dattawa ne, they are the statesman. Ana karanta muku history from the political point of view. From the religious point of view ku ba a karantar da ku, amma su ana karantar da su from the religious point of view. Shine yake cewa lallai 'ya'yan musulmi da ke karantawa ko ake karantar da su tarihin Ubaidawa, wallahi ba su san komai game da daular Ubaidawa ba sai ɓangaren siyasa. Zahaba fulanun wa khallafahu fulan. A ce bayan da wane ya mulki, wane ya biyo bayan shi. Wa annaha daula tuhibbul ilma wa tanshuruhu. Ta ce musu gwamnati ce da ke son musulunci, tana son ilimi, tana yada ilimi. Amma fa kun ji yadda aka rinka kashe malamai. Allah ya ji kan malamin mu Shehu Umar. Shehu Umar babban malami daga Jami'ar Bayero. Wallahi wata ya samu wani malami yana karantar da mu ko ƙwace handar din ya yaga, ya zazzage shi, ya watsa mu. Duka da mu da malamin namu ya watsa mu, ya ce yan iska, tarihin Yahuda za ku karantar da 'ya'yanmu. To da yake Shehu Umar haka yake yin abubuwan shi rough, mu ma lokacin ba sai ba mu fahimci, wato da ya bi abin technically, ko kun fahimta? Me yawa da mu yara ne sai mu fahimta. To amma ana cikin lacca ana ba mu wannan labarin, ashe kanzan kurege ake mana. Shi malami ne masani, Shehu Umar, malami daga jami'a, an fi sanin shi haka a arewa, babban malami daga Jami'ar Bayero. Yana zuwa da ya tsayin ya ji sai ya fuske handout din ya yaga, sai a shirye ce kowane shege tashi, ya watsa mu, ya ka watse. Ba a ma san me ma'ana abin ba, ashe ya ga ana zuba mana guba ne. Su wane ne suka zauna suka rubuta waɗannan history ɗin? Ku je ku saurari karatuttuka na da ne kasan na 1 zuwa kasan na 10 a karatun hikba da ne, ka je ka saurara. Sai da na kawo su Professor MOA Abdul, su suka zo suka kawo wannan the history of Nigeria, the history of Africa, duk kaza kaza, duk suka zo suka kawo wannan. Aka karantar da mutane from the political point of view, aka nuna daular Fatimiyya, su Mahmud Akkad da su Taha Hussein, duka wallahi lokacin waɗannan littafan aka yi ta mana reference, duk suna nan anan. Shi yasa muke faɗa muku, dan ran da ka ɗauka, kar ka ɗauka ka gan shi a library ɗin Albani littafin kirki ne. Wallahi sai ka yi karatu, ilimi ingantacce, ka iya ɗauka ka tace. Amma ba haka ba, ba irin bomb ɗin da babu anan na sharri. Wallahi kuwa ku natsu da kyau. Shi yasa dole sai kun tsaya kun koya ya ake tacewa. Amma kawai ka ga abin a rubuce gashi nan, a'a, babu rariya da za a tace, sharri ne. Malam yake cewa wal maqsud, amma fa abin da ake nufi da wai wannan gwamnati ta Ubaidawa ta yada ilimi, nashru kutubil falasifa, sun yada littattafan falsafa, littattafai na philosophy. Walakin la ahada yadhkur ada alladhina tarjamu lil ulama batsh ha'ula'i al awghad. Amma ba wanda zaka ga yana faɗin sharrin wannan gwamnati in ba malaman da suka yi tarihin waɗannan malaman da aka kashe ba. Bari in gaya maka, wallahi ko idan ba littattafan Zahabi ma ka ɗauka ba daga cikin littattafan malamai ko, wallahi ba abin da za ka sani. Amma kaga idan ka je ka ɗauki littafin Mas'udi, Allah ya la'anci Mas'udi.
Muruju Zahab, wannan littafin zan dira kan shi a wata rana daga cikin ranaku, musamman in na zo zan ci gaba da karatun littafin Hiqba. Muruju Zahab littafi ne mujalladi 4. Saboda ya san sharrin da ya rubuta a muƙaddimar littafin, sai ya ce kuma ya yi Allah ya isa da duk wanda ya editin littafin shi ko ya ikhtisari ko ya mishi wani gyara a kai. Na'am, kayi Allah ya isa Mas'udi, amma kuma za mu iya tsine maka albarka saboda gubar da ka zuba da ƙarerai. Iqdul Farid, Al-Aghani, wallahi hadhihi al-kutub hiya allati tusharu lana alaiha bil maraji حينما كنا طلابا في جامعات نيجيريا. Wallahi muna ɗalibai a jami'o'in ƙasar nan, waɗannan littattafan Murujuz Zahab, Iqdul Farid, Al-Aghani, waɗannan littattafan ake ba mu reference a matsayin littattafan Islamic history. Duk littattafan zindiƙai ne. Malam yaya, haka ne? To duk littattafan zindiƙai ne, makiya addinin musulunci. Na ga yana girgiza kai ne, shi fresh graduate ne, abin bai gama zubewa. Wani karatu wai "Why the lizard nod their head", yan primary 5 ba. Ya ce in ba malaman da suka yi tarihin waɗannan malaman da aka kashe ba, ba inda za ka ji ana faɗin gaskiya abin da ya faru daga waɗannan azzalama, waɗannan azzalumai bil ulama min ahli sunna, waɗannan da suka cutar da malaman ahli sunna, ba inda za ka ji tarihinsu na gaskiya. Bal inna talabata alladhina yadrusuna tarikh al-islami yadhkuruna Ma'ad ibn Ismail al-mulaqab bil Mu'iz. Yace duk ɗaliban da ke karatu na tarihin musulunci, Islamic history, zaka ji suna magana akan Ma'ad ɗan Ismail wanda ake ce mishi al-Mu'iz. Me zaka ji? Yadhkuruna huwa ka'annahu batalun min abtalit tarikh. Sai ka ji suna ambatan shi kai ka ce shi wani gwarzo ne daga cikin gwarazan tarihi, amma wallahi masharranci ne da ya kashe bayin Allah. Wa hadha kulluhu. To jama'a, kun san me ya kawo haka? Yace duk wannan ta faru ne natijatan lighiyabi tafsir al-aqdi al-islami li tarihina, saboda ba a kallon tarihin mu ana fassara mana shi da dube na addini, da dube na aƙida wanda nake ta magana. Kuna ji jama'a? Ba a kallon tarihin a aƙidance. Idan babanka ya zo yana cewa ka ai gwamnati irin ta Gawan, kai mun ɗibi romo, ai kai ma wane, eh, ka tuna lokacin kyauta kuke cin kifin gwangwani da madara, ka dawo hutu nan ka zo mana da katan guda na kifin gwangwani. Ai wannan gwamnati ta Gawan, to yanzu wannan an ce ɗan garinsu ne, an ce irinsu ɗaya. A baba, eh, wallahi sharri suka dasa, sharri suka dasa. Bakin su ɗaya da waɗanda suka kashe Sardauna, bakin su ɗaya da waɗanda suka kashe Murtala, bakin su ɗaya da waɗanda suka kashe 'Yar Aduwa. Baban baka sani ba, wallahi ka sani. Shi yasa har yanzu kuke jiya yau. Ku kiyaye da kyau. Duk dattawan nan zaka je yana yaban waɗannan, amma bai sani ba, siyasar kawai ya sani, amma manufar ta aƙida fa bai sani ba. Malam ya ce bal innal mu'arrikhina alladhina katabu lana tarikh. Kai ba ma haka ba fa, malaman tarihin da suka rubuta mana tarihi ko ta'assaru bi madaris al-istishraq. Anan ne za mu dawo kan professor mu, tsohon vice chancellor na Jami'ar Ahmadu Bello, Professor Mahadi. Na'am, rubuce-rubuce da suka yi dangane da tarihi jama'a na duniya da na musulunci da na Afirka da na Najeriya, da ike babu addini, ba su san harka addinin musulunci ba ko kaɗan, sai ya zama sun tasirantu da aƙidoji irin na istishraƙiyya, shine aƙidoji irin na orientalism. Kawai hidima suka yi wa Turawa, hidima suka yi wa maƙiyanmu through their write up in documenting our history. Su Professor Mahadi abinda suka yi kenan. Kenan yanzu kai da kake karatu a ABU ko BUK ko ina kana karatun history, you need to know what Islam is. Kana buƙatar ka san musulunci. In ba haka ba, abin zai zo ya tasiri, ƙarshe ya zama ba kai wa addinin ka hidima ba, ka yi wa maƙiyanka hidima ne.
Aw bil fikr ash-shi'i, ko kuma kaga duk waɗanda suka yi rubuce-rubucen tarihin mu, tunaninsu ko to tunani ne irin na 'yan Shi'a, irin su Taha Hussein, irin su Mahmudin al-Aqqad, da irin su shi Dr. MOA Abdul, malami ne masani Bayarabe daga Jami'ar Ibadan. Yana da littafi The History of Islam. Na zo muku da littafin, na Turanci ne. Sun yi waɗannan rubuce-rubuce ne da tunani irin tunani na 'yan Shi'a, ba su sani ba. A tsohuwar jami'ar da na baro ba da daɗewa ba, Federal University of Technology Yola, inda aka fi saninta da yanzu Modibbo Adama University, tun tana Modibbo Adama College shekaru 25 da suka wuce, akwai ɗimbin littattafai, jama'a, na tarihi wanda Yahudawa suka rubuta da almajiran Yahudawa, wanda wani tsohon Liberia ne ya taɓa kira na ya ce, "Malam, ka ga littattafan nan gasa an aje su suna ta ƙura, ba ku ganin mu kakkaɓe su mu sa su akan kanta, ko za a iya amfana da su?" Na ce waɗannan bashe su lalace don ba a da buƙatar su. Yahuda ne suka rubuta su. Manya-manyan littattafai sun kai guda 100, Orientalist suka rubuta su, suna nan ko'ina. So bokon nan idan ba a san addini ba ko, wallahi ya'ulu alaika bil balaya, zai dawo maka da bala'o'i ne. To akwai aiki kuma fa. An fahimta jama'a? Ba zan manta da su Ahmad Amin ba. Ahmad Amin mai littafin Fajrul Islam, Duhal Islam, Zuhrul Islam. Duk waɗannan sun yi rubuce-rubuce ne bil fikr ash-shi'i wal fikr al-istishraqi. Ahmad Amin matashi ne da Yahuda suka ga yana da hazaƙa, yana da basira, yana jin Faransanci, yana jin Larabci. Put sai suka ce sun ba shi admission a jami'a ta Faransa. Ya dawo ya ta rubuce-rubucen tarihi gaba-gaba na Musulunci, ya ta rubuta sharri da ƙarya. Mustapha Siba'i yana ɗalibi 300 level. Malamin shi ya je ya yo karatu daga Almaniya, ita ce ƙasar Jamus, ya dawo. Ya zo an rikito kan shi, ya zo zai karantar. Ga su nan muna da su a nan ABU, ga su nan muna da su a BUK, a Ɗan Fodiyo, duk muna da su. Wai lecturori ne, wai professors ne a Islamic studies. Wani ko sallah baya yi. Yes. Muhammad Higab, wanda ya rubuta muku littafin syllabus na Islamic studies 'yan secondary 1970s, 1980s. Abdulhalim Higab kana la yusalli, ba ya sallah. Wa huwa yunkiru ma huwa ma'lumun min ad-din daruratan. Wa idha ra'aytahu ra'ayta yahudiyan bi ma'ana al-kalima. Na san shi ne nake faɗin haka, ba na ji na san shi. Haɗuwata ta ƙarshe da shi a Kaduna kafin ya mutu. Su ne suka rubuta muku syllabus akan Islamic studies. هذا يدل على أنه لا بد للقراءة الجديدة من تاريخنا الإسلامي. It means we need to read, to research, to write a fresh Islamic history, to design a fresh Islamic syllabus and curriculum in order to teach our younger generation the true Islam. Dole ne a sake komai sabo. Abin da nake nufi kenan. Domin duk syllabus ɗin da waɗannan suke rubuce-rubuce a kai ko da curriculum ɗin ko, 1954 aka rubuto shi daga Ingila. Ina son ku sani, dukkan syllabus da curriculum da ake karantarwa na Islamic studies, Islamic history a Nigeria, ƙasar Ghana, Sierra Leone, Niger, tun 1954 suka zauna suka yi designing nashi. 'Yan Nijar da sauransu aka rubuto musu daga Faransa, mu kuma aka rubuto mana daga Ingila, aka zo aka kawo. Don haka hatta bayan independent ba updating nashi ba. Don haka in ka gan shi so wretched, so poor. Kai ka gwada ka gani, mutum nawa ne je karanta Islamic studies a wata jami'a daga cikin jami'o'inmu, ya zo ka gan shi very vibrant, ka gan shi current, ka gan shi yana da wayewa kai? Outdated, wretched. Saboda haka ko ya zo cikin gari sai dai ya zama fitina ga mutane. Mutane suna cewa ya yi digiri akan addinin Musulunci, College of Education Kafanchan. Haka suka je suka kai musu wannan syllabus din tun 1980s shi ake karantarwa. Sai mutum ya je NCE Islamic Studies daga College of Education Kafanchan, Sai dawo sai ka same shi gashi nan sululu. Advanced Teachers College Zaria nan lokacin tana me? Tana ATC, FCE ta yanzu. Duka irin wannan syllabus ɗin ne. Da haka musulmi, sai kun kafa jami'o'i rayayyu waɗanda za su raya muku matasa. In ba haka ba, wallahi ba za ku samu malamai waɗanda za su iya withstanding challenges of the time, waɗanda za su iya amsa matsalolin yau ba wallahi. Sai dai kawai kowa ya nemi abinci ya ci da iyalan shi, ya mutu ya baku da bala'i. Malam yake cewa don haka sai ka ga kai waɗanda ke rubuce-rubucen tarihin ma a yanzu kawai tunaninsu irin tunanin Yahudawa ne, ko kuma tunani ne irin na 'yan Shi'a. Aw bazalat lahum amwalun litamsil haqa'iq allati la budda min bayaniha lil ajyal sa'ida, ko kuma sai ka same su suna binne haƙiƙa na tarihi wanda ya kamata a ce an fasa wannan tarihin, 'ya'ya da jikoki da za su biyo baya sun sani, kamar Ahmad Amin. Ahmad Amin duk rubuce-rubucen da ya, Zuhurul Islam, Fajrul Islam, Duhal Islam, dukan shi yayi ne on contract yi wa Yahudawan Faransa. After graduation, ya gama first degree, da suka ɗanɗana mai sai suka ce to shikenan, sun bashi abin da za su iya. Idan yana so yanzu sai dai biya ainihin tuition fee, sai dai biya kuɗin makaranta. Ya ce shi ɗan talaka ne. Sai suka ce to shikenan, zai iya ci gaba da karatu bashi, idan ya gama dan sai biya su. To da aka gama ya ji an ƙaƙaba mai maƙudan kuɗi, bayi da halin biya. Sai suka ce to why not ya tace musu tarihin musulunci, amma sai suka ce ga irin ƙa'idojin da zai biya rubuta. Sai ce fine, shine ya rubuta musu Zuhurul Islam, Duhal Islam, Fajrul Islam. Shi ke ya rugurguza musulunci a ciki. Ahmad Amin, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Shi yasa akwai aiki fa wallahi. Matasa, da ku nake. 'Yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, ku ku zo ku ji wannan tarihi kawai ku tafi. Amma matasa, ku muke so mu shirya don ku tunkari wannan aikin. Ku iya Larabci, ku iya Turanci, ku je ku rubuta duniya gaskiya, ku faɗi gaskiya abin da ya faru. Malam yake cewa sai ya zama ana ɗiban kuɗi masu yawa ana kashewa wasu daga cikinsu domin mai domin su rinka rufe waɗannan abubuwan na tarihi. Me yasa? Saboda wai ana tsoron ka'ai haka ne don kada 'ya'ya da za su biyo baya su san gaskiyar tarihi, li ta'rifa aduwaha min sadiqiha, su san suwaye maƙiyansu, suwaye masoyansu. Yanzu Gawan maƙiyinmu ne, Gawan maƙiyinmu ne, Obasanjon maƙiyinmu ne, ba ƙaunanmu, maƙiyinmu ne. Duk waɗannan tsofaffin kurayen da kuka gan sun cire kaki, duk maƙiyanmu ne, dukansu duk maƙiyanmu ne, ba wani masoyinmu a ciki. Kowa yana so ya kare personal interest ɗin shi ne. Don haka za su iya kawo kowane mai motsuwa, za su iya kawo kowane taɓaɓɓe, za su iya kawo kowanne, duk maƙiyanmu ne. To ba za ka san haka ba sai in an yi maka fassara ta tarihi a bisa hasken ilimi da aƙida. Amma haka ce, a mu ba ma san magana aƙida, aƙida tana raba kai, su Albani suna ta raba kan musulmi, mu na san ya mana tarihi kawai mu ji tarihi. Shikenan, sai ka je sai ka nemo koje zai ta baka labari. Ina fata an gane. Li ta'rifa annal afkara, in aka karantar da 'ya'ya irin wannan tarihin ko za su san cewa lallai aƙidoji la ta mutu, aƙida ba ta mutuwa. Wa inna ma ta taghayyarul ashkal, suna canza salo ne. Kun ga duk abin da muka ce 'yan Shi'a sun yi ɗin nan dukansu ko shine cikin printed book na su Zakzaky in sun samu gwamnati. In baka sani ba, tina lokacin da aka turo 'yan Gombe suka je suka kashe malami a Katsina, Zakzaky ya san me nake nufi. Tina lokacin da aka turo 'yan Argungun suka zo suka daddatsi malami a Zaria. Na'am, to ka san wannan. Saboda haka aƙida ba ta mutuwa. Don galibi sakarkaru daga cikin ahalis sunna abin da suke cewa, ai 'yan Shi'a yanzu ba su da aƙida irin aƙidan nan ta da, ku daina ɓata lokacinku, ai yanzu sun zo ne a haɗa kai, suna yin makon haɗin kai ma. Eh, an je an dafa mishi Indomi, an zuba waina kwai a ciki, ba ƙauye.
Bakinka na wari, haƙoranka kamar munjagara. Ka je ka ci Indomi da ƙwai. Allah ya kiyaye. Don haka ku sani da cewa aƙidoji da tunani ko ideologies ba sa mutuwa. Ideologies ba sa mutuwa. Amma bari in kawo muku misali don kan wuce ku ga an wuce ana raha. Ojukwu ba shine ya kawo aƙidar cewa a raba Najeriya ba, Biafra? To Ojukwu ba ya mura su ba, amma har yanzu aƙidun suna nan. Har yanzu akwai sun buga kuɗi kwanaki, sun je sun kafa capital. Ashe me? Ideology baya mutuwa. Kwame Nkrumah, shugaban Ghana, shi ya fara tado da aƙidar United States of Africa. Sai ga Gaddafi ya zo yana rayata. Sai ga shi yanzu suwana da suwana sun zo suna rayata. Ideology baya mutuwa. Abubakar Gumi shi ya karantar da mu wannan aƙida, ya mutu, gashi mu muna yaɗa ta. Shine hakika, baya mutuwa. Aƙida dai ta yaɗu ba ta mutuwa. Ideology never die. Ina fata an gane. Annal afkara la tamutu wa inna ma tatagayyaru al ashkal. Salo kawai yake canzawa. Wal wujuh, da kuma fuskar da za ta zo. Wal musuh, da irin salon da za ta iso. Wa anna ha'ula'il mala'in, kaga waɗancan tsinannu, min a'da'il islam, daga cikin maƙiyan musulunci, la yazaluna ya'maluna sirran wa ilanan. Wallahi ba su gushe ba, suna nan suna aiki a ɓoye da asarari, lailan wa naharan, dare da rana, lil qada'i ala al aqidati al bayda, domin su ga bayan farar aƙida annasi'a, wadda take tatacciya, allati talaqqatha jumu'u ahli sunnati wal jama'a, wanda yake tattaruwar ahli sunna gaba ɗaya suka karɓo wannan aƙida, min al-habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, daga annabi masoyin Allah, wa ashabihi, da kuma sahabban shi, al-izzul mayamin, yan arziki irin albarka, at-tahirin at-tayyibin, masu tsarki waɗanda ba ƙazamai ba, radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya yarda da su baki ɗaya. Da wannan na karkare kawo abin da ke cikin wannan littafi na Jara'imul Ubaidiyyin. Kaji ta'addancinsu. To bayan da suka yi wannan ta'addanci, mun bayyana cewa sai da gwamnatinsu ta shekara 280 da wani abu. Jama'a, shekara 280 da wani abu a irin wannan salon, how much damage? Barnar da aka yi tana da yawa. To za ka yi mamaki daga baya ko da ahli sunna sun taso ya zama babu sauran bidi'a tattare da su Juhfa. To in Allah ya kai mu gobe, ku zo da shirin a ƙofar makarantar nan tamu, sai waɗanda ba su sai littafi ba sai su sai photostat. Za mu bayar a yi muku photostat, za mu ɗan yi muku sharhi dangane da al-mabhath athamin, mawqif ulama'i ahli sunna wa asalibil muqawama. Wani irin matsayi ne malaman ahli sunna suka ɗauka? Wani irin salo ne suka ɗauka domin su yi karo da irin wannan ɓarnar? A nan ne ba zan yi shiru ba sai na mai da martani ga 'yan ƙananan yara waɗanda ina cewa it was only by accident suka samu admission, suka tafi suka karatu a jami'o'in musulunci irin na Madina da sauransu. Ba don suna cikin da'awa ta salafiya ba, in sun dawo sun ji ire-iren waɗannan abubuwan, a'a, suna cewa ai malaman Ahlus sunna ba sa karo da azzalumar gwamnati, malaman Ahlus sunna ba sa karo da fasikan gwamnati ko kafirar gwamnati. A'a, malaman Ahlus sunna suna yi, sai dai suna da ilimi ne. So amma ku da kuke cewa wai a ja baki a yi shiru, ƙarya kuke, ba kusan da awa Ahlus sunna ba. Gobe za mu zo mu muku proving, sannan kun ji kuma malaman Ahlus sunna tsayawa suka yi, gina makarantu suke, gina masallatai suke, karantarwa suke, fitowa suke jiharan. Kai har ta kai malaman Ahlus sunna suna aika da gwamnatin Ubaidawa cewa ku je ku zaɓo malamanku da kuka san kun yarda da su sun shirya, a sa mana ranar muƙabala. Muna nan ba za mu ja baya ba. Abin da suke faɗi ke. Kai me kake nufi? Kai so kake wai a koma gefe guda, wai ai in aka yi haka abu zai zama fitina. In aka bari fa, in kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Abu ne ya zama dole za ka zo ka ji gobe irin salon da suka ɗauka.
Wannan irin salon shi muke so ku ɗauka, ku jajirce wajen karantarwa, gina makarantu, gina masallatai, tara wa ɗaliban ilimi littattafai, ku zaunar da kanku ku karantar da ɗaliban ilimi. Da haka ake muƙawamar. Amma wallahi dan kawai wai wani ya miƙe tsakanin magariba da isha, an yi sallar la'asar, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki fili hekta kaza ta ba 'yan Shi'a. Wallahi murjifi ne kai, kana firgita musulmi ne kawai. Kai me kai to? Kai kuma filin guda nawa ka samu? Sai dai ka zo ka bada labari kawai. Ai wallahi tallahi Kiristoci sun shigo da makamai jirgin ruwa uku. Ya kai abin da ka iya kenan, kai labarin sharri. Ga su nan kullum suna zuwa nan PZ suna firgita 'yan kasuwa masu sai da takin zamani. Ai sallah sai gan shi ya miƙe kamar kadan duniya da mujalla da jarida. To jama'a musulmi, na zo in faɗakar da ku ne wani bala'i. Wallahi waɗannan takardu da ke hannuna, to an gano cewa Kiristoci sun shigo da makamai jirgin ruwa huɗu. To kai me kai? Karantar da mu kai yanzu ko ka zo ne kawai muna zaune lafiya ka firgita mu? So in Allah ya kai mu gobe, kamar yadda na ce, ɗalibai su je su siyo littattafan nan. Sauran jama'a masu saurare kuma, Allah ya ƙara muku kunnen saurare. Ko kuma za a zo da photostat nan, gashi nan, za ka ji wannan matsayi malaman ahalus sunna suka ɗauka. Shiru suka yi, gudu suka yi? Za ka ji in Allah su. Daga nan za a gane yadda malaman ahalus sunna suke, ba su jin zalunci ko fasikanci ko kafirci ko barna ta danno su yi shiru. Sai ka gane which one you dey. Allah madaukakin sarki ya kai mu lafiya. Na malam, bismillah.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, na ce a shi Ubaidu ɗin nan, menene asalin shi?
Na.
Wannan iskancin nashi.
In Allah ya so, gobe za ka ji amsar tabbayan ka. Ga littafi na zo da shi, Addaula Azzankiya. Gobe zan zo in karanto a cikin wannan littafin da sauran littattafai waɗanda wasu zan karanto. Gashi Addaula As-Salajiqiyya, za ka ji asalin shi da tarihin shi insha Allah.
Malam, da Allah.
Na'am.
Shi photocopy ɗin nan akwai mu wasu ba mu samu ba.
A duk za a samu. Ai abin da ya faru ko ɗazu kusan ƙarfe 5 ne na faɗa kama ya kamata a yi muku photostat ɗin. Na ce a yi marmaza a yi. Gobe za a samu, gobe za a yi copy masu yawa yadda kowa zai samu. Kuma ka je ka adana. Kuma ɗalibai ku je ku sayi littattafan ku aje, saboda za a buƙace su. Wata ran kai za ka zama malami a ƙauyenku. Karkare na kanka, baka san yadda abin zai kasance ba. Ina fatan kun gane. So wannan addini muna so ne a rinka yin shi da hujja. Dan yanzu wannan maganan ka je ka faɗi a anguwarku, wani da ake ganin gabjejen malami ne ko sai ce maka ƙarya ne, mu ba san wannan ba. Sai ka ce mishi a malam duba. Amma ka je mai da bayani a baka fa ko kuma da kaset, yadda ya rena ka haka ya rena Albanin, amma sai ka ce mai ga littafi ne aka rubuta gashi. Daga nan ne zaka gane wani iri ne tun da za ka gane mizanin shi, za ka gane nauyin shi, kilo nawa ne shi in an ɗora shi akan sikeli. Wa alaikum salam.
Malam,
Na'am.
Na yau din da bamu samu ba shi ma?
Duk za a yi photostat gaba ɗaya, gaba ɗaya za a yi photostat da na yau da na gobe duka za a yi insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Malam, game da wannan faɗakarwar da ake yi,
A saurara jama'a. Na'am.
Sai zamana gashi a yanayin da muka samu kanmu yanzu.
Na'am.
Kamar in ce you are like one in a million wanda suke faɗakarwa akan irin wannan bala'uwar da ahli sunna suke fuskanta.
Na'am.
Akwai wasu bayanai da daman da kake yi, malam.
Na'am.
Da muke kallon tashar sunna yanzu muke ganin wasu abubuwa da dama suke bayyana.
Na'am.
Amma kuma abun al'ajabi a nan shine su masu tashar sunan sai kamar ba suna kyamar irin wayannan kasusuwan ana sa su a tashar don su fahimci me ake ciki.
Na'am. Na'am. Haka.
Kusan duk malamai da suke sa, banda malam Dr. Abubakar wannan na Birnin Kudu, aka ji bayanai wanda ahli sunna ya kamata kan shi waye, ya fahimci ina aka dosa kuma ina ake.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da wayannan shine nake yanzu malam, cikin mu a nan kan ɗalibai na ilimin da ake magana na gan kaɗan suke a cikin masu saurare.
Na'am.
Wanda suke masu saurare su suka fi yawa.
Na'am.
To ya za a magance wannan halin da ake ciki?
Allah ya kiyaye.
Su ɗaliban ilimi albarka ce da su. Ina son ku gane wannan. Ɗaliban ilimi albarka ce da su, ba sa ƙaranci. Mu nan yanzu ai Allah ya taimake mu. Yanzu cikin mutum 100 muna da 10 ɗaliban ilimi. Yau ai mun yi nasara. Ai ɗaliban ilimi duk garin da aka samu ƙwaya biyu ai sun isa su raya garin, saboda in suka ɗauki hannu a da'awar sun ishi garin. To me kake tunani a ce a kowane gari an samu an karantar da su? Amma kamar yadda ka ce, waye ne ya zauna yake karantar da su? The same ɗaliban ilimin ne ake saka su a ruɗu, kuma sai a nuna musu haka ne malanta. Tambayar farko ita ce, aikin ba nawa ba ne ni kaɗai, aikin namu ne dukkanmu. Ni dai ga makaranta na kafa, na sadaukar da kaina zan karantar. Ga bayanan ne ina kawo dalilai. Ni ma abin da nake cewa lillahi thumma littarikh. Ina yin haka ne don Allah kuma tarihi zai shaida. Amma daga cikin aikin da kuma za ku taya mu da shi shine ƙoƙarin gayyato da jawo ɗaliban ilimi da ke yankuna daban-daban su zo su koyi waɗannan abubuwa su koma mabambantan wurare domin a samu wannan hasken ya kai gare shi. Don wallahi kwanaki mun fara muƙaddiman nan, wasu manyan malamai ne daga Sokoto sun zo sun saje cikin kunan ba ku sani ba. Muƙaddima ɗaya biyu suka ji, sun zo ne za su wuce, amma sai da suka zauna suka yi kwana 4. Irin wannan bayanin suka yi cewa ina ne za su samu irin waɗannan abubuwan da za su raya su. Na ce sai a rinka aiko muku a kaset ko CD ko memory, ku rinka ji aƙalla kuna haska kuwa. Sannan muna zuba waɗannan abubuwan a intanet. Na haka shawara ta ta ɗaya kenan. Shawara ta biyu dangane da tashar sunna. Ni na yi ƙoƙarin da zan yi dangane da tashar sunna, yanzu ya rage naku ƙoƙarin ku. Sai a samu cikin ku wasu majmu'a sai su je musu da irin waɗannan kasusuwan. Wai kai me kuke kyama da ba za ku rinka sa mana irin wannan kaset ɗin? Amma kun banni da abin ni kaɗai, to da wanne zan ji? Ko jama'a, ni ne zan yi nan, ni ne zan yi nan, ni ne zan yi nan. Sai a samu wasu majmu'a ku je yanzu, ko kun je ne on behalf of yourselves. Ai wasu ne ke buga musu waya, tension ne musu yawa suka koma suna sa karatu na. Tension ne ba dan Allah ba ne. Sun ce sai na ba da kuɗi, na ɗibi kuɗi na bayar, suka kisawa. Ba malamin da yake biyan kuɗi kaf. Amma ni da na ce gashi gashi, sai aka ce sai an biya kuɗi, sai aka ce musu ga kuɗin, sai kuma jikinsu ya sanyi. Da asirinsu ya toni labari ya koma wurin mai tasha, sai kuma gasu a guje sun da mana da kuɗinmu, kuma suka kisawa. Waya ake bugo musu ana cewa makiyan Allah ne ku, in ba haka ba dukkan ku kafin ku fara da'awar sunna Albani bai riga ku ba, me yasa ba ku sa karatu? Tension ne musu yawa, ba dan Allah suke sawa ba, dan Allah ba ne. So ni ne zan ta musu magana? Ni abin da nake cewa, ni ban damu da awata sai ta shiga gidan rediyo ba. Don me? Duk wanda ya ji labarin Albani fa ba a gidan rediyo ya ji karatun shi. Shekaru nawa? Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa 1996 ya zo garin nan, yana cewa inda kaset ɗinka ya je har abada ba za ka iya zuwa ba. Tuntuni balle yanzu ga memory, ga internet, ga abubuwa. So ku kwantar da hankalinku. Amma almuhimmu ko magana da na faɗi, lillahi thumma littarikh. Shi yasa ko gana ba da muhimmancin abubuwan da nake faɗi a recording ɗinsu. Ni kuma ina nan ina rubuce-rubuce na lillahi thumma littarikh. Wata rana za a shaida wai menene kimar abin da wannan mutumin yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana daren Laraba ne daidai da daren 1 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1435, daidai da 3 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na shida daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Al-Husayn ibn Mas'ud ibn Muhammad al-Farra al-Baghawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi.
Idan jama'a ba su manta ba, mun gama karatun muƙaddimar al-Imam al-Baghawi, a inda na ɗauko mana littafin Tadwini Sunna wallafar Profesa Muhammad ibn Matar Zahrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A inda Profesa Matar Zahrani ya kawo tarihin wannan littafin da kuma tarihin mai littafin. A nan ne ya ɗauko wannan shimfiɗar da na gama karantawa, ya dubi wasu gaɓoɓi guda biyu ya haskaka ya ba da sharhi a kansu. Na zo mana da littafin Tadwini Sunna na karanta. A yanzu ina ƙoƙarin ƙara fito da abubuwan da Bagawi ya dunƙule su ne da waɗanda shi ma Profesa Matar Zahrani ya kawo su, har wa yau shi ma bai gama farfasa su ba, na bayanin irin zamanin da Bagawi ya samu kanshi da dalilin da ya sa ya rubuta littafin da kuma salon da ya bi wajen rubutun littafin. Idan jama'a ba su manta ba, bayan Bagawi ya bayyana dalili daga cikin dalilan da suka sa ya rubuta littafin, sai kuma ya ce: wali anni ra'aitu a'lamad dini adat ila durus. Har wa yau yana daga cikin dalilan da suka sa na rubuta wannan littafi, na ga irin yadda shika-shikai na addinin musulunci, gimshikai na addinin musulunci, ibadoji da aƙidoji da tarbiyya ta musulunci, na ga yadda suka koma aka rugurguza su. Wa galaba ala ahli zamani hawan nufusi, mutanen zamanin kuma ya zama son zuciya ya rinjaye su. Falam yabqa min addini illa rasm, ba abin da ya rage daga cikin addini sai dai zane kawai. Wala min ilmi illa lism, ilimi kuma ba abin da ya rage sai dai sunan shi. Hatta tasawwara al-batil inda akthari ahli zamani bi surati al-haqq, har ƙarya ta rikice wa mutanen zamanin nan ta zama ita ce gaskiya. Wal jahlu bi surati al-ilm, sannan jahilci ya rikide wa mutane ya bayyana a sura ta ilimi. Wa zahara fihim tahqiqu qawli rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mutanen wannan zamani maganar manzon Allah ta tabbata a kansu, da manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce: inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah baya zare ilimi rana ɗaya daga bayin shi, walakin yaqbidu al-ilma bi qabd al-ulama, sai dai Allah na zare ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai. Hatta idza lam yubqi aliman, har sai ya rage ba sauran malami ko ɗaya a cikin gari ko a anguwa ko a ƙasa ko a cikin wata tafiya. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su ɗauki jahilan shugabanni. Fasu'ilu, sai a rinka tambayar waɗannan jahilan shugabanni, fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu, su rinka ba da fatawa ba da ilimi ba, sai ya zan suna batar da mutane bayan su dama batattu ne. Kamar yadda muka gabatar cewa wannan hadisi sahihi ne, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Bagawi ya ce: walamma kana al'amru ala ma wasaftuhu lak, yayin da al'amarin ya zama kamar yadda ka ji na siffanta maka, zamani ya rikice, shugabanni sun zama jahilai, sun zama azzalumai, babu malamai, komai ya lalace. Arattu an ujaddida li amri ilmi dhikra, sai ne ƙoƙarin sabunta al'amarin ilimi, wato ilimin nan da yake rayayye a zamanin annabi da sahabbai, to sai ne ƙoƙarin in sabunta shi kuma in raya ambatan shi. La'allahu yanshatu fihi raghibun mutanabbih, domin mai yiwa a samu wani mai kwaɗayin ilimi wanda zai faɗaka, karsashi ya tayar da shi, sai a samu malamai daga cikin irin waɗannan. Aw yanba'ithu lahu waqifun mutathabbit, ko kuma wanda da yana neman ilimin amma sai koma yana nawa, yana sauna, yana kasala, shi kuma mai yiwa sai ya yunkura ya tashi. Allahu akbar. Fa akunu kaman yas'a li iqadi sirajin fi dhulmatin mutbiqa. Bagawi ya ce sai in zama kamar wanda ya ƙoƙarin kunna fitila a cikin duhu dindin. Fayahtadi bihi mutahayyirun, wanda ya ruɗe sai ya shiryu da wannan fitila ya iya gane hanya. Aw yaqa'u ala tariqi mustarshidun, ko kuma wanda yake neman hanya sai ya shiryu ya dawo kan hanya.
Fala yakhibu min as-sa'i sa'yuhu, sai ya zama aikin mai aiki, wato ni da na kunna fitilar, sai ya zama aiki na bai tozarta ba. Wala yadhi'u hadhuhu, sannan ladan mai wannan aiki bai ɓaci ba. Wallahu musta'an, Allah ya taimake mu. Wa alaihi tukulan, ga Allah muka dogara. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, Allah ya isa ya taimake ni kuma madalla da wakilci irin na Allah maɗaukakin sarki. Jama'a, kun ji ainihin muƙaddimar da Imamul Bagawi a cikin wannan littafi nashi mai albarka, Sharhu Sunna, wadda wannan muƙaddimar, kamar yadda na bayyana, ya dunkule abubuwa masu ɗimbin yawa a cikinta, waɗanda waɗannan abubuwan su ne Profesa Matar Zaharani da ya zo yin ta'aliki dangane da wannan muƙaddimar ya bayyana cewa a wannan lokaci an samu gwamnatoci masu ƙarfi guda biyu waɗanda suka kafu, ko kuma guda uku ko huɗu. An dai samu ainihin wato Banu Buwai, Buwai Hawa, waɗanda suka kafa gwamnati a gabashin duniya, Ubaidawa kuma suka kafa gwamnati a yammacin duniya. Na ɗauki Ubaidawa ne saboda su ne suka fi kusa da mu nan, wato a nan Afirka ne suka rayu. Mu muna nan yammacin Afirka, su kuma a arewacin Afirka, wato ɓangaren ƙasashen da suka shafi irin su Libya, ƙasashen ainihin Tunisia da makamantansu. Sa'an nan kuma sai na ba da ƙarfi dangane da ɓarnar da Ubaidawa suka yi a cikin garin Kairawan, saboda munasabar da zan iya kwatanta maka abin da za ka iya saurin ganewa ina ce maka garin su Mai Risala, kuma ɓarnar ta faru ne a zamanin su Mai Risala suna matasa, suna ɗaliban ilimi. Wannan yana daga cikin tsari na scholarly research, wato tsari na bincike na ilimi, shine a gabatar maka da abu da gwargwadon yadda ya fi kusanci da kai, da gwargwadon kuma irin yadda za ka fahimta. Na ɗauko muku wannan littafi wanda Profesa Muhammad Ali Muhammad Muhammadin Sallabi ya rubuta shi, wanda shi profesa ne na aƙida da tarihi, zaunanne ɗan ƙasar Libya a yanzu kuma a cikin ƙasar Libya ɗin. Wannan littafi mai suna Safahatun Mushriqa min Tarikh Islami, wato wasu shafuffuka masu haske dangane da ainihin tarihin musulunci. Wannan littafi mujalladi biyu ne profesa ya rubuta, sannan kuma daga mujalladi na biyu ɗin ne nake ainihin karanto mana, a inda in ba ku manta ba, karatun da ya gabata na jiya da kuma wanda ya taho kafin shi, wato karatu na ainihin wato huɗu da na biyar, na buɗe shafi na 68 na wannan littafi a inda na karanto al-mabhath as-sabi, wuri na bakwai, inda malam ya binciko mana jara'imul ubaidiyyin fi shimal ifriki, irin barna da ta'adi da Ubaidawa suka yi a ainihin arewacin ainihin Afirka. Mun dai ji cewa wannan zindiki Bayahude mai suna Sa'idu da ya shigo cikin musulmi sai ya ce sunan shi Ubaidullahi. Ya ainihin zo ya rinka bin sarakunan musulmi har ya waye gari ya yi ƙarfi, ya samu sarauta. Da farko da ya samu sarauta, dama dai ɗan Shi'a ne, sai shi'ancin shi ya bayyana. Shi'ancin shi na bayyana, sai ya fara ainihin wato da'awar cewa shine Mahadi, wato Mahadi da Annabi ya ce zai bayyana ƙarshen duniya, sai ya ce shi ne. Don haka ya danganta kanshi zuwa ga Fatima. Da wannan ne ake kiran waɗannan gwamnatoci nasu gwamnatocin Fatimawa. Na gaya muku cewa wannan nasabar ƙarya ce, kuma zan zo yau zan karanto a ƙarya a tabbace inda za a tabbatar da ƙaryar. Haƙiƙa ba su da alaƙa da ainihin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Yahudawa ne, amma suka zo suka bayyana da cewa su jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya da'awar mahadiyya a lokacin ne ya ainihin kafa sabon gari a inda ya sanya wa sunan garin shi kan shi Mahadiyya. Daga baya da'awar risala, ya ce shi manzon Allah ne. Daga baya da'awar allantaka. Mun ji wannan. Mun ji irin yadda mawaƙansu suke musu waƙe na kafirci a gabansu, amma kuma suna jinjina ma mawaƙan. Mun ji irin yadda suka rinka yaƙar Ahlus Sunna ta hanyar cin mutunci da ɓatawa Ahlus Sunna rai, a inda suke samun jamajim, wato ƙwaƙwale wadda ƙwarangwal na kan kare da rago da kan jaki, sai suna rubuta sunayen sahabbai suna zagi, suna ratayewa jikin masallatai da gidaje da otel-otel. Muka ji irin yadda dukkanin wani titi da aka sanya sunan Malaman sahabbai da tabi'ai suka bi suka ciccire waɗannan sunaye, suka rinka rubuta ainihin sunayensu. Makarantu da masallatai da gidaje da aka gina saboda almajirai su rinka ɗaukan karatu suna kwana, suka kori waɗannan almajirai suka mai da su gidan tara makamai. Muka ji cewa sun hana musulmi tarurruka domin tsoron kada daga taron ya jawo musu ainihin ai musu tawaye. Hatta malamai da suke kashewa, in suka kashe malami aka taru za a yi mishi jana'iza, sai su je sai su tarwatsa mutanen, sai su ɗauki gawar malamin, sai su je sai su binne ta. Suka yi ta bi suna ɗiban littattafan Ahlus Sunna suna ƙonawa, suna jibga su a ruwa. Suka haramta wa mutanen garin Kairawana da wannan yanki fatawa da mazhabar Malikiya, wanda yake su mutanen Malikawa ne. Sannan suka koma suka hana malaman Ahlus Sunna karantarwa a cikin masallatai da makarantu da kuma yada ilimi da wa'azi, har sai da ya zama ɗaliban ilimi suna bibiyar malamai ne ta hanyar gidajensu a ɓoye. Mun ji cewa inda mai risala da shi da ainihin abokin shi Abu Muhammad Ibnu Tabban suke zuwa wurin malaminsu mai suna Malam Ibnu Labbad, a ɓoye suke zuwa, littattafan ma a cikin wando suke sawa, har zufa takan jika ainihin wato littattafan. Muka ji cewa suka yi ƙoƙarin tirsasa wa mutane su shiga cikin aƙidarsu, wanda duk ya bi aƙidarsu ya tsira. Idan malami ne ko alƙali, a sanya shi ainihin wato kujera ta mukami don ya rinka ɗiban romo domin ya musu aiki. Suka yi watsi da bin shari'o'in Allah. Ga duk wanda ya bi aƙidarsu, akwai wankan tsarki da suke mishi na baptisma. Sai a tara irin waɗannan mutane a cikin wani ɗaki, sai shi Ubaidullahi wannan zindiki sai ya shiga wurinsu da rarrafe, yana saye da buzu a birkice, yana ainihin wato shiga cikinsu, yana yin kalmomi na ainihin halatta musu zina, shan giya da sauran dukkan barna, da cewa kuma daga yau sun shiga cikin wani addini, don haka sallah da alwala da zakka duk an yafe musu. Muka ji cewa sun yi ƙari dangane da kiran sallah, suka ƙara hayya ala khairil amal, suka kuma cire as-salatu khairun minan naumi a kiran sallah na farko. Sannan suka rinka kama malaman musulunci suna ainihin kashewa. Har wa yau mun ji wata rana ma shi wannan sarki, fadawan shi da mabiyan shi sun ainihin shiga cikin wani masallaci a kan dawakansu. Mai gadin masallaci ya musu magana, sai suka ce a aitin da dawakan Sarki Mahadi ne, to kashinsu da fitsarinsu mai tsarki ne. Da ya ce bai yarda ba, sai suka kama shi suka kai shi wurin shi wannan Sarki Mahadi. Shi ainihin wato Ubaidullahi din sai ya kashe shi. Amma dai manyan malaman tarihi irin su Ibnu Azari suka ce hakikanin al'amari daga ƙarshe Ubaidullahi wannan zindiƙin sarki ya yi mummunar cikawa, a inda duwawun shi ya riɓe, tsutsotsi suka rinka bi suna rarakar hanjin shi. Duk lokacin da zai yi kashi sai a ga ainihin yana kasiyo tsutsotsi waɗanda suke da gutsatsarin hanjin shi har ya mutu. A nan ne Profesa Ali Muhammad Muhammadin Sallabi ya yi ta'aliki da cewa to kenan wannan ya nuna gaskiyar lamari 'ya'yan musulmi waɗanda suke karatu dangane da tarihi a makarantu da jami'o'i da makamantansu, wajibi ne a fassara musu tarihin musulunci fassara ta gaskiya, a alakanta musu tarihi da aƙida, kar kawai a alakanta musu tarihi da siyasa da kuma irin roman da aka samu a cikin gwamnati. A rinka fito da barna wadda ta faru a cikin gwamnatoci wadda ta shafi aƙida. A daina bari kawai 'yan siyasa suna faɗin roman demokuraɗiyya, amma ku 'yan aƙida ku rinka fitowa kuna bayyana sharrin demokuraɗiyya da kuma sharrorin da ke cikin abubuwan da suka faru a cikin sarautu na gargajiya da makamantan waɗannan. Wannan ba zai faru ba sai an sake wa tarihin musulunci sabon karatu, an sake aiki jawur, an tattali sababbin malamai ta hanyar karantar da matasa. Na haka matakin farko daga ciki, kamar yadda za ka zo ka ji a yau, dole ne Ahlus Sunna su kafa makarantu nasu. Ba za a iya yin wannan aikin ta hanyar makarantun gwamnati ba, ba za a iya yin wannan ta hanyar makarantu na waɗanda suke ba su da manufa ta sunna ba, ba za a iya yin wannan ta hanyar makarantun 'yan brothers ko makamantansu ba.
Dole ne a kafa makaranta, kuma in aka kafa makaranta a zayyana wa duk wanda zai zo makarantar cewa manufar kafa makarantar shine ana so a karantar da ingantaccen ilimi ne a ɓangaren Ƙur'ani, hadisi, fiqhu, Larabci, tauhidi da sauransu. Na haka ba ana maganar karatu ne ko certificate ba, amma hatta ilimin lugar Larabci in za a karantar da kai sai an zare bidi'o'i waɗanda suka shigo cikin lugar Larabci, littattafan 'yan bidi'a daga cikin la'anannun Yahudawa da Kiristoci waɗanda suka yi rubuce-rubuce, duk sai an bayyana maka. Yanzu ka duba babban sharri, malami nawa ne a Najeriya ya san cewa Munjid Kiristoci ne suka yi shi? Ƙillatun ƙalilatun jiddan, 'yan kaɗan ne. Munjid littafi ne, kamus ne, amma Kiristoci ne suka yi shi. To da dama daga cikin waɗanda ke dangantuwa zuwa ga malanta a Najeriya ba su sani ba. Sakamakon wannan sai ka ga zai fassara wata kalma a cikin Risala sai je ya ɗauko Munjid. Su kuma Kiristoci ne Larabawa na ƙasar Masar, Roman Catholic, sun yi dictionary ne wanda zai dace da addininsu da kuma irin karatuttukansu da suke. To ashe hatta harshen Larabci, jama'a, dole ne sai ahli sunna sun ƙware da harshen Larabci, kuma a tsaya a yi aikin tacewa. Saboda haka muna nan akan manufanmu da muke faɗi ta cewa a tasfiya thumma tarbiyya alal musaffa. A tsaya a tace addini, a tace ilimi, sannan sai a tarbiyyanci mutane akan tataccen addini da ilimi. Wannan ce kaɗai mafita. In ba haka ba, za ku zama ba ku da bambanci da 'yan bidi'a dangane da syllabus, dangane da curriculum, dangane da littafai, dangane da irin ilimi da rudani da hayaniyar da take a kanku. Jami'o'i waɗanda a yau ake da su irin su Jami'a Azhar ba za su iya maganin wannan matsalar ba. Jami'a Azhar ba za ta iya wannan maganin matsalar ba, domin Jami'a Azhar syllabus ɗinta ya gurɓace. Jami'o'i irin waɗanda muke da su a Najeriya kaf ba za su iya ɗaukan wannan assignment ɗin ba. Faculties of Arabic and Islamic Studies da ake da su ba za su iya yin wannan aikin ba. Don haka ahalis sunna dole ne ku kafa makarantun nursery, makarantun primary, makarantun secondary, jami'o'i waɗanda za su zama masu cin gashin kanku, masu cin gashin kanku. Ku ne da kanku za ku tsara curriculum, ku za ku tsara syllabus. Ka bar magana cewa gwamnati bata yadda da ku ba. Wace ce gwamnati? Ku da kuɗinku ku kafa makaranta, gwamnati ta ce bata yadda da ku ba, ina ruwanta da ku? Iyakar kurin da za ta yi muku shine maganar registration da certificate. Ku manta da ita. Yanzu duniya gaba ɗaya ta tashi daga local certificate. Yanzu abin da ya damu duniya shine ka samu ilimin. In ka samu ilimin, kayi mai wahalar. Duk waɗannan tsofaffin professors da waɗannan 'yan gargajiyan EO ne ko ES ake kira, education secretary ko education officer ko wane ne da zai zo da wani tabaran shiga shi nan gwangwame mai yana firgita ku, wallahi ku rabu da macuta, duk ƙarya suke. An wuce wannan a tsarin duniya yanzu. Ko ƙasashen America da Ingila yanzu babu wani wanda zai je kafa private school ko ya je kafa wata commercial school ko wani abu wata gwamnati ta rinka mishi barazana. Amma an ba an tattare ku ne a cikin duhun kai da jahilci da rashin wayewar kai da sauransu. Don haka kullum sai a yi ta ƙaƙaba muku tsofaffin curriculum da tsofaffin syllabus. Don haka yadda syllabus ɗin da curriculum ɗin suke outdated, malaman suke outdated, haka kuma kuke outdated. Haka zai zama ba ku da ci gaba, ba ku tafiya tare da duniyar irin ilimin da kuke karantawa. Yanzu wannan matashi ne yana nan, bai wuce sa'ana ba, bai wuce sa'ana ba. Shine waɗannan rubuce-rubucen. Ya rubuta irin waɗannan littafan sun fi 100. Me yasa? Saboda an karantar da shi a bisa curriculum da syllabus wanda yake mai haske, ya samu ilimi yadda ya dace. Mu fa a nan, me kake tunani yanzu aka samu wanda ya rubuta kamar wannan a ƙasa? Sai ka gan shi ya fara tafiya da gora. Ba a iya yin rubuce-rubuce saboda me? Ana karantar da mutane ne a tsofaffin syllabus da sauransu. To wannan ƙalubalen kuma kaɗai za a iya amsa shi ne idan ahalis sunna sun tashi sun nemi kuɗi. Ku gina makarantu, sannan ku kuma ku nemi kuɗi. Domin me? Domin ku je ku shiga ire-iren waɗannan makarantu. Domin babu sauran wata ƙasa, Saudiya, wai ta zo ta gina maka makaranta. Ku daina yaudarar kanku. Waɗancan ma da aka yaudare su, ga irin makarantun nan a Kano, dukkansu sun yi collapse. Babu wata makaranta wadda yanzu za a ce.